Dukkan manzanni. Jama'a ku ji. Yace:
إنكم لذائقو العذاب الأليم.
Innakum, lalle ku kuwa da kuka karyata Annabi Muhammadu, la za'iqul azabi, ku masu ɗanɗanan azaba wata iri, Allah ce al-alimi, waje mai tsananin zafi. Sai ya ce:
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Duk musiban bala'in azaba da kuka shigar nan, wa ma tujzauna, ba da komi ake sakan ka muku ba, illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka kasance kuke aikatawa. Shi Allah in baka yi ba zai maka ba. Eh.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa waɗanda ba za su shiga wannan musifa ba, waɗanda ba za su ga wannan baƙin ciki ba, illa ibadallahi al-mukhlasina, sai bayin Allah al-mukhlasina wanda Allah ya kare su, ya tace su, ya hana a taɓa su ko ta ko'ina, ya tsare musu mutuncin su, ya tsare musu imanin su, ya tsare musu tsoron Allah su. To irin waɗannan ba sa shiga cikin wannan musifa. Ya ce:
أولئك لهم رزق معلوم.
Zalika, irin waɗannan kan Allah ya ce lahum rizqun, suna da wani irin abinci, ba arziki na tara dukiya ba irin da su Alhaji Muhammadu, a ba a kashe kuɗi a can. Eh, halali wa kuma a shi daga zo gaba ina riga da ta kanka ke. Eh, wato rizqun abinci wace wani iri ma'alumun sananne. Me yasa Allah ya ce masa sananne? Ka kiyasta ci na jin daɗi ba na fitan hankali ba. Sau nawa kake cin abinci ga wanda yake ya wadata a rana? Sau uku. In an tashi da safe, da rana ta hantsi ya latsa, daddare in za a zo a kwanta. Wannan shi ne rizqun ma'alum, abinci sananne. To wannan abincin da ka saba da shi, kai ɗan abin ba zai canza ba. Wannan lokata da ka saba, kowanne abinci ba zai yanke maka. Wannan lokaci da ka saba da shi a duniya, to haka za a maka. Sannan kuma in kun tuna akwai ɗan titi ma ko na jin daɗi, ko ba haka ba ne? Wannan da in ne an gaya muku dai wannan abinci sanannen nan da kuka saba da shi, to wannan ba zai canza muku ba. Da safe irin wanda kake so, da rana irin wanda kake so, da yamma wanda kake so. Yana yawan ka fita kaga mai tsire ma. Haka ne ko ba haka ba? To dai babu abin da babu a cikin aljanna. Jama'a ku ji ni'ima. Yace:
فواكه وهم مكرمون.
Fawaki, ga kayan marmari. Wannan ma ba sai an lissafa ba, kowa ya san shi kawai. Ga kayan marmari da ƴan aljanna da aka kawo musu, aka tara musu irin wannan abubuwa, suka ga kaf ɗan itacen da yake duniya gashi an kawo musu, sai da suka ce wa utubihi hada alladhi ruziquna, wannan shi aka ba mu shi a duniya, wannan kuma gashi yanzu wa utubihi an kawo mana, gashi yana kama da juna, sai dai in ka sa a baki ka gane ba irin wancan ba. Fawaki, kayan marmari, kai wa hum mukramuna. Su ƴan aljanna, yanda kuke girmama shugabannin ƙasa, yanda kuke girmama gwamnoni, yanda kuke girmama masu arziki, haka ake girmama su. To ku kiyasta wani irin girmama su ake? Eh, mutane da kafin jirgin saman su aka ba an kewaye wurin ba. Ku girman da ya fi wannan hanya wannan sai an ɗauki bulala an daki wani, wai zai wuce. Akwai girmama ‘yan aljanna, sai an musu wannan. Domin ba wanda zai ga wannan da bai sha'awa ba ko? To ka nemi aljanna kawai.
Gaskiya ne.
Idza ra'aita thamma ra'aita na'ima. Ana in dai mulki kake so da jin daɗi wanda ba a yi ba a sake ko ba za a yi irinsa ba, Allah yake duk wanda ya ga aljanna ya gama wannan. Idza ra'aita na'ima, idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. In dai mulki kake so tsaban ka, ya ce ka je ka ga dan aljanna ranar kiyama. Yi ƙwarai kuwa. Ga dai jiragen ƙasa, ga jiragen sama, malam duk yadda kake so. Suka ce mun gode wa Allah, gashi ya gadar mana da wannan ƙasa, wa aurasana al-arda natabawwa'u minha. Mu tashi a nan mu sauka a can, mu tashi a nan mu sauka a can, muna ran daji yadda muke so. To mana a daɗi sai aljanna. Eh, ya ce:
في جنات النعيم.
Fi da, eh? To, fi jannati ko? Wannan farkon niman da aka ce za su shiga, Allah ya ce kar ku ce a fili sahara ne, fi jannatin na'im ne? Fi jannatin na'im, a cikin aljanna ne ba za a yi wannan. Aljanna da babu ko.
Sai mu kwana aljanna ko? Kuma Allah kuma ka tafe mu a cikin kuma abin da muka fassara da kuskure ga gaji abu Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai na samun da ni da ku Allah ya tara mu a cikin lafiya mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da makota, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka kare mu bala'i yaƙi, kare mu bala'i yunwa. Allah ka amintar da mu a gidajenmu. Allah ka amintar da mu a wajen harkokinmu. Allah ka amintar da mu a hanyoyin ƙasar mu daga gari zuwa gari. Allah ka kawo mana abinci a barkan Qur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.